Kwaranye masa. Ci gaba da karatu cikin littafin Irshadus Salik ila Ashrafil Masalik, darasinmu na 248. Wato muna cikin babi ne da malam yake mana magana dangane da abin da ya shafi wato alƙalanci da yadda ake gudanar da wato alƙalanci. Malam ya ce fa'in lam ya'rif lughatahu, idan aka kawo maka mai shari'a, kai alƙali baka san yarensa ba, shi bai iya yarenka ba, gashi kuma kai ne alƙali, shi baya fahimtar Hausa, kai kuma Hausa ka iya, ko baya fahimtar Turanci, kai kuma Turanci kake yi. Fal mazhab, abinda fatawar mazhaban Malikiya ta ce, annahu yutarjim lahu adalani, sai a samu adalai biyu su dinga yi wa alƙali fassara, su dinga yi wa wato abokin shari'a fassara. A samu adalai guda biyu, su ne suka fi inganci. In ya faɗa su gaya wa alƙali, idan alƙali ya faɗa su kuma su gaya mishi. Warawa Ashab, amma shi Imamu Ashab ya zo da wani bayani, wa Ibn al-Mawwaz, da wani babban malami da ake ce masa Ibn al-Mawwaz, ijza al-wahidi, suka ce guda ɗaya ma ya isa, ba sai an sa mutum biyu ba masu fassara. Masu fassara wa mutum abin da ya faɗa zuwa ga alƙali da abin da alƙali ya faɗa zuwa gare shi, wasu malamai sun ce mutum biyu, amma wasu malamai suka ce a mutum ɗaya ma ya isa, amma dai biyun ya fi kwantar da hankali. Wala yuhallafu hatta tasbutu alkhulta. A kullum idan mutum ya kai ka ƙara yana bin ka kuɗi, kai ka ce ba ka binsa, to ya kawo shaida. Idan babu shaida, to kaga za a je jallin rantsuwa kenan. To amma ba haka kawai sai a saka ka rantse ba, sai an yi bincike. Wala yuhallaf, ba a rantsar da kowa a kotu hatta tasbutul khulta, sai an tabbatar da mu'amala. In ka kai ni ƙara kana bi na kuɗi, to muna mu'amala ne? Ai ba mu a mu'amala ni da kai. To kaga ba ma maganar rantsuwa, wannan magana ba gaskiya ba ce, kawai ai watsi da ita. Amma idan an tabbatar a abokin hulɗarsa ne, suna yin mu'amala, suna saye da sayarwa tare, suna kaza da kaza tare, shi kenan. To yanzu ya kawo shaida wanda ya ce yana bin wani kuɗi, to babu shaida. To tunda babu shaida, to sai shi wanda ake ƙara ya rantsi. Albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. A manzala haka ya ce, law yuta nasu bi da'awahum ladda ar-rijalu amwalan nas wa aradahum, lakin al-bayyinatu ala al-mudda'i wal yaminu ala man ankara, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Zala ce da za a biye wa mutane, da kowa sai ya ce yana bin kowa bashi, kawai da an ganka da kuɗi kawai wani sai ya ce yana bin ka bashi, kawai sai ya ce dole ka biya. Haka kawai da wani sai ya ce ka zuban masa da jini ko ka yi masa wata illa, a biya shi. Annabi ya ce to ba haka ake ba, lakin albayyinatu alal mudda'i, sai dai ana buƙatar shaida a wajen shi mai ƙara, ya kawo shaida.
To babu shaida, to wal yaminu ala man ankara, shi wanda ya ce ba haka ba ne zai yi rantsuwa. To ashe rantsuwa kun ji ba haka ake yin ta ba, sai an tabbatar tsakanin wane da wane akwai hulɗa. Yanzu idan na zo na ce ina bin matarka bashi, dole za a yi bincike menene hulɗata da ita, me gamayya na da ita, ta ina muka haɗu. Aka duba ba wani ma wani dalili, ba ma ban ma santa ba ma. Aka tara mata biyar aka ce nuna ta, na kasa ma nuna. To kaga ina magana wannan shari'a ya watsi da ita kawai, babu hujja. Saboda haka sai an tabbatar da akwai hulɗa tsakanin wane da wane. To shikenan an kai ƙarar shi ya ce ba abinsa, to sai a ba shi rantsuwa. To idan ya ƙi rantsuwa fa, to sai a sa wanda yake biɗin shi ya rantsi. Domin idan aka ce kai ka kawo shaida ba shaida, to sai shi aka ce ya rantse. In ya rantse shi kenan ya tafi abinsa, ba ka abinsa kuɗi. Idan ya ƙi rantsewa to ka samu shaida ɗaya kenan. Ƙin rantsuwarsa ta zama maka shaida guda ɗaya. To sai ka haɗa da rantsuwa ɗaya kuma, kaga ka samu shaidu biyu kenan. Sai a tilasta mishi ya biya ka kuɗin ka. Jama'a mun gane ko? To haka ake. Illa an yakuna garibaini, sai dai idan baƙi ne. To kai ka ce kana bin sa kuɗi, me alaƙa ku? Ya ce to tafiyan mu ɗaya, dukkan mu mutanen Chadi ne. Ce a to wannan ba wani maganan ya za a tabbatar da hulla, tunda baƙi ne, wa za a tambaya? Ba wanda za a tambaya. Walaysa lahu wala li ghairihi naqdu hukmin. Kuma alkali bayi da dama, waninsa ma bayi da daman warware wani hukunci. Idan alkali ya yi hukunci to wani alkalin baya iya warwarewa, sai dai in na sama da shi ne. Amma mai daraja irin nashi, mai matsayi irin nashi, mai lambar kotu irin nashi ba dama ya warware. To haka nan duk wani abin da ya shafi hukunci wani ya yanke a mazaunin kafaffen alkali, to wani baya warwarewa, sai dai idan kotun sama da wannan ne. Shine ma'ana walaisa lahu, ba daidai ba ne ga alkali, wala li gairi ko wani alkali, wani babban mutum a gari, naqdu hukumin, ya warware hukuncin da alkali yayi. Ba wanda ya sai ya warware hukuncin alkali sai ta hanyar abubuwa kamar haka. Na ɗaya, illa an yi khalifa qati'an, sai dai idan ya saba wa hujja tabbatacciya yankakkiya. Alkali ya yi hukunci ga ƙur'ani bai ce haka ba, wannan tuni za a warware hukuncinsa. Alkali ya yi hukunci, hadisin annabi ya saba da wannan hukuncin, take za a yanke, za a wargaza wannan hukuncin na alkali. Alkali ya yanke, saboda haka ashe kotun sama ma ba warware hukuncin alkali take ba, ɗayan abubuwa take dubawa. In ta duba ta ga ya saba wa hujjoji tabbatattu, to sai a wargaza hukuncin baya. Idan ta duba ta ga zalunci ne ƙarara, sai a warware hukuncin baya. Amma ba haka ba, hukunci yana nan. Ko da mutum ya yi appeal, kotun gaba ma sai ta ce mun tabbatar da hukuncin baya, shi kenan, saboda bai saba wa wato ƙur'ani ko sunna ba, sannan ba zalunci ba ne. To kotun sama dama ita ba wai tana son ta wargaza hukuncin ba ne, a in ya saba wa nassi jali ko ya saba wa abin nan adalci, saba wa adalci shine zalunci, to shi kenan sai a warware wannan hukunci. Jama'a mun fahimci wannan ko? Wala ya hukumu wa indahu shakkun, kar a yi alkali ya hukunci alhali akwai kokonto a zuciyarsa, aw taraddudun, ko akwai kuma kai kawo.
Anya wannan mutumin yana da gaskiya ko anya? Kar ya hukunci, ya bari sai kokonto ya gushe masa, sannan sai ya yanka hukunci. Ya bar sai kai kawo ya bar zuciyarsa, sannan sai ya yanka hukunci. Kar mutum yi ala alƙali ya yadda ya hukunci yana kokonto, wannan ba daidai ba ne. Wattafaqa shuyukhil mazhab, a manya-manyan malaman mazhaban nan na Malikiya, manya-manyan dattijanta malamai sun tabbatar da cewa ala anna qada'ahu bil fusukhi, alƙali hukuncinsa ne ya warware al'amuran da suke buƙatar warwarewa. Sannan wa naqalal amlak, ya zamanto ya ba da hukuncin canjin mallaka, kaya kaza ya zama nawa ne, duka hukumun wannan hukunci ne. Kar ya ce kotu tana ba da shawara a warware wannan aure, to wa zai warware? An zo kuma dungurungun ka ce kana ba da shawara? Eh, kotu tana ganin wannan auren warware za a, kotu ta yi hukunci wannan aure ta warware shi. Haka ake. Kotu ta yi hukunci gona ta anguwa kaza ta wane ce ba ta wane ba, kar a sake ganin wane a gonar da sunan ya je noma. Amma alkali ya ce to muna ganin dai wannan gona ta Barau ce, muna gani. Ai hukunci ne alkali. Saboda haka a wattafaka shekul mazhab, malaman nan sun tabbatar ala anna qada'ahu bil fusuq, idan yayi hukunci ya ce na warware cinikin nan shikenan. Kotu ta yi bincike ta ga wannan ciniki bai dace ba, ta warware shi, shikenan ya warware. Ta ga wannan aure bai yiwu ba, ta warware. Ta ga wannan shari'a da aka yi ba ta yi ba, shikenan. Ko wa naqalal amlak, wato hukuman, ko kuma ɗaukewan mallaka. Abu kaza kotu ta tabbatar ba mallakan wane ba ne, mallakan wane ne, shikenan. Magana ya riga ya kare. Falau rufi'a ilaihi amrun muktalifun fihi, da za a kawo ƙara gaban alƙali kan al'amarin auren da an samu saɓanin malamai a kai. Wasu malaman sun ce aure ya yi, wasu malamai sun ce aure bai yi ba. Sai aka zo gaban alkali cewa me zai ce game da wannan aure? Ka nikahin uqida bi ghairi waliyin mathalan, kamar auren da aka ɗaura shi babu waliyi. Wasu mazhaban sun ce za a iya ɗaura aure babu waliyi, wasu mazhaban sun ce ba za a taɓa ɗaura aure ba sai da waliyi. Kaga shi muka fi sani. Ikon Allah, shi alƙalin yana layin cewa za a iya yi ba waliyi. Fa ƙarrahu, kawai zai ce aure ya yi, ba dai an ɗaura ba, ko ba waliyi ya yi. To wannan hukunci ne, shi kenan aure ya yi, kawai sai a tafi akan. Qala Ibn al-Qasim, Ibn Qasim ya ce wa huwa kal hukumi, wannan kaman hukunci ne ya tabbata, tunda shi ya bi wannan fatawar ya kuma ɗora mutane a kai, shikenan magana ya yi. Wa qala Ibn al-Majushun, amma Ibn al-Majushun ya ce laysa bi hukumin, wannan ba hukunci ba ne. Walau lam yakun minhu, oh, wato wannan ba hukunci ba ne, ya dai faɗa ne tunda akwai saɓani, ba muttafaqun alaihi ba ne. Wasu sun ce aure ba waliyi bai yi ba, kuma shi ya fi kyau. Wasu kuma sun ce aure ko ba waliyi ya yi, wannan shi ne yake da rauni. To sai ya ɗauki mai raunin, Ibn al-Majushun ya ce wannan ba hukunci ba ne. Amma Ibn al-Qasim ya ce alƙali ne fa, tunda ya riga ya yanka ta yanku. Walau lam yakun minhu illa mujarrad qawlihi la ujizuhu min ghairi qasdi faskin falaysa bi hukmin.
Da za a ce alkali an ɗaura aure babu waliyi, me za ka ce? Kawai ce ni dai ba zan halatta haka ba, ni ban halatta yin aure ba waliyi ba. Wannan hukunci ne? Jama'a, fatawa aka zo wajen shi? Malamai ne an je wajen za ce abu kaza ba halal ba ne, abu kaza halal ne, ko na ce malamai ne suke mana. Shi kawai alkali mai zai ce kotu ta yi bincike dangane da hadisi kaza ko aya kaza, dangane da fatawan malami kaza ko kaza, cewa abu kaza kaza ne, kuma kotu ta tabbatar da wannan. Alkali kenan. Amma sai ce kai, ba zan halatta wannan auren ba. To na ba hukunci ba ne, ba hukunci ba ne. Kai da ake so ka faɗa abu da ƙarfi, ka faɗa abu cewa ka yanke gidigar, kawai sai ka ce la ujizuhu, wai ban halatta ba. To ba ka halatta ba kam wani ya halatta. Kaga ba hukunci ba ne wannan. Shine malai ce walau lam yakun minhu, da zai zamanto daga alƙalin nan bai ce komai ba, illa mujarradu qawlihi, sai maganarsa tsantsa ya faɗa, la ujizuhu, wai ban halatta ba, min gairi kasdin, ba tare da yana da wata niyya faskin ba ta warware auren ba, laisa bi hukumin, wannan ba hukunci ba. Saboda haka kullum alkali in zai yi hukunci hukunci, in zai yi sulhu sulhu, in zai bar magana kuma ya bar magana. Duka alkali yana da daman yin waɗannan abubuwa. To amma jawabinsa na ƙarshe shi yake tabbatar da hukunci ya yi ko ba hukunci ya yi ba. Wannan hukunci, wannan kotu bayan ta yi zama ɗaya guda 25 tare da sauraron hujjojin kowane ɓangarori, kotu ta tabbatar da wane shi ne mamallakin gona kaza saboda dalili kaza da dalili kaza. Saboda haka daga yau kotu mai lamba kaza ta tabbatar wa wani gona, sai ya ɗauki stamp buga. Dangane da lura da abubuwa da suke gudana, musamman lura da zumunci tsakanin 'yan uwa, kotu ta yanke za a yi sulhu ne tsakanin 'yan uwa saboda ya zama duniyarsu ta tsira, lahirarsu ta tsira. Wannan kotu ta hukunta a je a yi sulhu. Haka ake abin nan komai, amma alkali ya ce ni ban halatta ba, nan ba hukunci ba ne. Wala yan'azilu bi mautil wali, kuma dan magajin gari ko wanda ya naɗa shi ya mutu, shi alkali to bai tubu ba. Wanda ya naɗa ka ya mutu, to me ya shafi naɗinka? Babu da ya shafi naɗinka. Ko gwamna ne yake naɗa alƙalai, ya naɗa ku sai ya mutu, shikenan duk kun duk an cire ku, ku ci gaba da harkar ku kawai. Bikilafil qadi yastanibu, sabanin alƙali da ya sanya ka na'ibi, fa innahu yan'azilu bi mautihi, mutum zai ya tubu saboda tubuwar babban alƙali. A gundumar Jos nan North sai aka naɗa babban alkali, shi kuma sai ya ce to Nasarawa, wane ka wakilce ni a Nasarawa, wane ka wakilce ni a Gangare, wane a Unguwar Rogo, wane a Unguwar Rimi. To sai ya mutu, to dukanku su ma sun tubu, saboda su wakilan alkali ne, ba su gwamnati ta sani ba, shi ya san su. To ya mutu, na magana su. Su temporary ne ko ba ka? Saboda haka sun tubu da tube ko tube shi aka yi. Yanzu kamar yan majalisun nan, yan waye, kowa da fiye fiye din shi, duk ranar da bai ci zaɓe ba.
Ya labarin fiye? Eh, kamar gwamna da kwamishinoni, shugaban kasa da ministoci. Mun gane wannan ko? To haka ne. Jama'a, mun fahimci wannan ko? Saboda haka idan gwamna ya naɗa Attorney General na jiha, to sai gwamnan ya mutu, Attorney yana nan ko? Amma shi Attorney kuma ya nannaɗa wasu ƙananan ƙananan alƙalai, sai aka tube shi, to su ma. Jama'a, mun gane wannan ko? Shine ma'ana abin sabanin alƙalin da ya sa wasu su masa na'ibanci. Fa innahu, yanda lamarin yake, yan'azil, duk waɗanda ya naɗa sun tuɓu, bi mautihi, idan alƙalin da ya naɗa su ya mutu, wa azalihi, ko kuma aka tube shi, su ma sun tubu. In an tube shi, sun tubu. Haka nan wa tsuruwi fisqihi, haka nan idan fasikancinsa ya bayyana, to shikenan ya tube kanshi, da shi da duk na kasan shi su ma duka sun tuba. Aka same shi yana shan giya, kaga fasikancin shi ya bayyana, to ya tubu. Aka kama shi da harkar zina, aka kama shi da harkar caca, luwaɗi, maɗigo, shan cocaine, shan tramol, duka waɗannan fasikanci ne. Aka kama shi yana ba da kuɗin ruwa ko, duka waɗannan nau'i ne na fasikanci, ya riga ya tubu. Wakala Asbagu la yan'azil. Mala Asbagu ya ce bai tubu ba, bal yajibu azluhu, wajibi ne shugaba na gaba ɗaya ya tube shi. An samu alƙalinka da fasikanci, to shi ya ba zai cire kanshi ba. Kuma wannan magana ta Asbagu haka ne. Mutum zai yadda ya cire kanshi ne a aiki? Awawa zai cire shi? Shugabansa na samansa zai cire shi. Wai zai kawun nasu, idan mutane suna ta ƙaran alƙali zuwa ga mai gunduma, zuwa ga magajin gari ko zuwa ga gwamna, suna ta kai abubuwa, koke-koke ya yi yawa, ana ta rubuce-rubuce a kan shi, to nazarar wali, shi magajin gari ko gwamnan gari ya bincika. Ba zai ɗau hukunci ba sai ya bincika, ya bincika kwabo da kwabo. Fahim kana salihan, wato zahirar adala, idan mutumin kirki ne mai bayyanannen adalci, mutane sun ƙi shi ne saboda adalcinsa, a ƙarrahu, sai ya tabbatar da shi, ci ka ci gaba da aikin. Mun gane, petition ba zai sa a cire ka ba, don ana ta rubuce-rubuce ba zai sa a cire ka ba. Mun gano mutane ne mutanen banza, ba sa son adalci, ba sa son kirki, saboda haka ka je ka ci gaba da aikinka. Wailla, amma idan ya gano mutanen ne da gaskiya, shi alkali shi ne ba shi da gaskiya, a zala hutu, sai ya tube shi, sai ya tube shi, ya kawo wani a ci gaba. Illa Allah ya ji da gairahu, sai dai idan ya duba ya ba wani sai shi. Alkali mashayi kuma shi ne ya fi cancanta. Alkali fasiki amma kuma shi ya fi cancanta. An bincika, an bincika, an ga yana dai barna, amma in ya tashi hukunci zai yi daidai, amma fasiki ne. To dole a bashi, ya za a yi? Wa hukumu, shi alkali mun ce yana yin hukunci, to la yughayyirul batila, baya canja ƙarya ba. Komai matsayin alkali, shari'a ba ta yadda ya mai da ƙarya gaskiya ba, baya wannan. Wala yahillu haraman, bai isa ba, yayi tsararo, yayi kaɗan, ya halatta haram. Wannan aikin Ubangiji eh, bai isa ba. In yi haka kuma ya kafirta. Wala yuharrimu halalan, bai isa ga halal ya haramta ta ko kuma ga haram ya halatta ta ba, baya yin wannan. Wa yajuzu takim, kuma ya halatta mutane su naɗa ka su ce ka yi musu shari'a. Mutane ce, dole wani zo ka yi mana shari'a.
Ya halatta, kai ba daga gwamnati ba, ba daga kowa ba, kuma sun yadda in kai hukunci, kaga hukuncin yayi, ba wani damu. Wa yalzamu ma hakama bihi, kuma da abin da ka hukunta shi kenan ya riga ya tabbata. Wa in kalafa qadil baladi, ko da hukuncin da ka faɗa ya saba wa alƙalin gari, to wajibi ne ya yi aiki tun da riga an naɗa ka, wato ka samu wannan matsayin. Tun da an naɗa ka, ka ci arziki, kai ma ka zama maganar ka ta zama hukunci. To wannan shine abin da ya shafi alƙali da kuma shige da ficen alƙalanci, kafin mu ci gaba da kuma wani ɓangaren na dai shari'a ɗin. Allah ya samu dace, Allah ya taimake mu, Allah ya ɗora mu akan daidai.